Zuri'a Biyu, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na uku. A littafin da ya gabata a baya, idan har ba na manta ba, mun dakata daidai inda har dare Farida bata buɗe ƙofa ba. A falo Alhaji ya kwana bayan yayi magiya ya gaji. Da asuba ta buɗe yana bacci, jin karan buɗe ƙofar ya mirgino, saura kaɗan ya faɗo ƙasa. Ya ce, "Princess, kin tashi?" Ganin mahaifin nata a falo ya bata tausayi, ta ƙaraso kusa da shi ta zauna ta ɗaura kanta a kafaɗan shi. Shafa kanta ya fara yi ya ce, "Farida, duk duniya babu abin da nake so kaman ki. Allah ya ɗora min mugun son ki tun kina jaririya, kar ki kuma cewa ba na son ki, don haka yana ɓata min rai sosai. Ba wanda zai miki kwatankwacin son da nake miki. Kin ji na rantse miki." "I know, Daddy, I know. Ka yi haƙuri, na ɗaga maka hankali. I don't do that again. I'm so sorry." Ta kuma lafewa a jikin shi. A littafin da ya gabata, matuƙar ba na manta ba, aure ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga matar Abdulrashid Zubai, Ruqayyat Ibrahim Gawata, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi. Tun daga lokacin Fa'iza, Fahad da Salim suka share Farida da mahaifinsu. Duk inda Alhaji ya so ya janyo yaran jikin shi, abun ya gagara. Da ya fara jan su da hira, za su amsa mishi da ɗaya ko biyu, can sai su tashi su bar masa wajen. Abun yana mugun damun shi. A ɗaya ɓangaren kuma Hajiya Amina ta kasa sakewa da shi tun marin da ya mata, har yanzu bata daina mamakin shi ba. Ko a mafarki bata taɓa tunanin akwai ranar da zai iya taɓa jikinta ba, sai gashi a gaban 'ya'yanta ya wanka mata mari. Yayi yayi ban haƙuri har ya gaji, sai ta nuna ma ta haƙura, amma kan ta kasa sakewa. Ta kasa sakewa da shi kamar inda suka saba a dacin. Farida kawai suke zama su yi hira da shi sosai. Ita kam ko a jikinta, dama yaran ma ba sa gabanta. Hakan sai ya fiye mata daɗi cewa tun yanzu dai tana da time ɗin sa sosai. Tun da dai Daddy ba a damun shi, shikenan ita kan hankalinta ya kwanta, za su sake da mahaifinta. Farida ta fito daga lectures ta fara gudu da ta saba. Tana shan kwana ta goge wata tsohuwa. Tsohuwan ta faɗi a ƙasa kusa da kwalbatin da ke gefen hanya. Zama tsohuwar ta yi dirshan a ƙasa tana jiran a zo a ɗaga ta saboda ba za ta iya tashi ba. Farida ta fito daga mota cikin fushi ta ce, "Wani irin rashin hankali ne haka, baba? Kawai dai ki fito min hanya kawai kalan man ƙarasa gawar da ba nawa ba, fi sabilillahi. To ki sani in na kashe ki na kashe banza wallahi, ba abin da zai faru. Ba wanda ya isa ya ɗauki wani mataki a kaina, don haka ma ki rufa wa kanki asiri ki mutu. Maza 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 su kai ki gida ehen." Tsohuwar da jikinta gaba ɗaya duk ya samu matsala. Ga wasu kujewa da ta yi sosai a gwiwoyin hannunta da goshi. Ta ce, "Ikon Allah, abin da za ki ce kenan baiwar Allah, ki buge ni kuma ki gaya min baƙar magana? Ya yi miki kyau, wata rana sai an yi miki fiye da abin da kika yi mini." Farida ta ɗaga hannuwa tana ihu, Kar ki yarda. Ku gajiyayyun na haka halin ku yake, sai ku yi laifi kuma daga zaran an yi magana sai ku ce za ku yi wa mutum baki. Haka kawai, ke za ki ma mutum laifi kuma ki fi mutum fushi bayan kuna fama da ciwon talaucin ku? Save your breath. Don wannan abu addu'an naki ma ba zai kama ni ba, bari in faɗa miki. Wani mutum da ke kallon su tun farko ya harzuƙo ya ce, Ke wani irin zancen banza ne haka? Ya za ki buge ta kuma ki tsaya kina zancen banza? Ina kallon ki inda kika shigo a guje kika kuskure ta, shine zaki wani tsaya kina zancen banza zancen wofi." Kallon banza ta wurga mai ta ce, "Malam, ka kama kanka don ban da lokacinka. Kai ma da halama ma zafin talauci ne ya ishe ka, za ka zo ka ɗauki faɗan da ba naka ba ma ka ara ka yafa. Na san matsalan ku." Ta buɗe mota ta fito da bandal ɗin kuɗi ₦200 guda biyu, bandar ɗin shi ta jefa wa tsohuwar ɗaya, ta jefa wa mutumin a fuskan shi ɗaya. Bata ba su daman yin magana ba ta shiga motanta. "Kin cika mara mutunci wallahi, har kin isa ma ki wulaƙanta ni? Ai na san ubanki, yanzu zan je in gaya mishi." "Yi sauri ka je ka same shi. Ka dai ce maula za ka ce, za ka je ka ce kana neman hanya ka rasa ma, shine za ka using wannan opportunity ɗin har ma inda za ka same shi ko?" Ta tsayar da mota ta yi gaba, ko a jikinta ma da ta kalli alamar ta faɗa masa abin da ranta ke buƙata kawai shikenan sai ta ja mota ta yi wucewarta. Tsohuwar ya tsaya ya kaɗe mata jikinta, kuɗin da Farida ta jefi tsohuwar da shi ya ɗauka ya miƙa mata. Ta share bakinta da goro ya gama ɓatawa ta ce, "Me zan yi da kuɗin nan yaro? Ai ko da ma zan mutu da fatara to babu ba zan taɓa karɓan kuɗin nan ba. Ka riƙe kawai na baka." Mutumin bai ja ba ya haɗa da nashi ya cusa a cikin aljihunsa. Murna ya gama kama shi ya ce, "In Allah ya yarda zan je har gidansu in kai ƙaranta." Kayya ko Baka kai karanta ba ma, ai duniya ce ta ishe ta. Tsohon ta fara dingisawa ta bar wajen a haka. Mutumin ya kama hanyar gidan su Farida cikin murna, shi kan ma gaba ta kai shi. Bayan ya buga gate, mai gadi ya buɗe. "Dan Allah, mai gidan yana nan? Lafiya kake neman shi, malam?" Mai gadi ya tambaye shi. "Eh to, lafiya ba lafiya ba, dan Allah ka taimaka ka min sallama da shi." Mai gadi ya wuce ciki don yin sallama da Alhaji. Alhaji ne yake fitowa, suka gaisa. Mutumin ya ƙara murya ya ce, "Wato Alhaji, na kawo ƙaran yarinyar wajenka ne. Gaskiya abin da take ba shi da kyawu. Wata tsohuwa ta buga, ta buge da mota yanzu nan, kuma ma ta zazzagi tsohuwar. Sanda ma na kai ta kemis aka wanke mata ciwukan jikinta, aka bata magani. Shi ne ce tunda dai kowa ya san kai mutumin kirki ne mai mutunci, bari in zo in gaya maka don ka yi ma tufkar hanci, kar ta dinga janyo maka zagi a gari." Shiru Alhaji ya yi na ɗan lokaci kafin nan ya ce, "Na gode sosai. Da har ma kai tunanin gaya min irin wannan matsala. Insha Allahu zan ɗauki mataki a kai, kai kuma ma da ka taimaka mata Allah ya biya ka." "Haba Alhaji, ai babu komai, yi wa kai ne. Duk wanda ya san mutuncinka dole ne ya ji haushin ma in an zage ka. Ai Alhaji, baka ji ma inda ake yabonka a gari ba, kowa ya buɗi baki maganar kirki ake a kanka. Haka sauran 'ya'yanka, ita wancan babbar ce kaɗai dai ta fita zakka, don ma bata da kirki gaskiya, ana yawan maganar ta. Ya isa ka," Alhaji ya ce. Farko dai yana jin daɗin maganganun mutumin, a ƙarshe kuma ya kwafsa da ya fara kushe 'yar lelen shi. "Na gode da kulawa." Ya saka hannu a aljihu ya zaro gudan dubu sabbi ƙalƙal guda 10 ya miƙa mishi. Jiki na rawa mutumin ya karɓa ya bar wajen cikin murna. Yau fa rana ne a wajen wannan mutumin na farin ciki, saboda ba ƙaramin kuɗi ya samu ba. Ga bandar ɗin 200 guda biyu, sannan kuma ga ₦10,000 kacokam. Alhaji ya shiga cikin ran shi duk babu daɗi. Gashi yana tsoron ya yi wa Farida faɗa kan ranta ma ya ɓace. Haka ya daure da ya kira ta, a kusa da shi ta zauna ta ce, "Gani nan Daddy." "Farida," ya kira sunanta in a serious tone. "Me yasa kika kaɗe wata tsohuwa ɗazun?" Shiru tai tana tuna wace tsohuwa ta buge. Can abun ya faɗo mata a rai don har ta ma manta already. "Daddy, matan fa wata tsohuwa ce fa ta shigo min hanya fa, ban sani ba fa na bangaje ta fa. It is her fault. Actually ma, but I paying her." Kuma ta dinga dai faɗan maganganu wanda ma ba su dace ba. Kuma ko a jikinta abun bai dame ta ba, tana faɗa masa yadda duk abubuwa suka faru. Alhaji ya ce, "Farida, please my baby, learn to respect elders. Kin ga dai bakin mutane, it is very sharp, musamman ma wanda aka zalunta. Ba na son a yawaita zagin ki don ma kar abin ma da ake faɗa akan ke kama ki." "Daddy, she came my way." "Baka ganta ba fa." "In banda ban ganta ba ma, in banda ma fitina, she is supposed to be at home waiting for the angel of death to carry her." Haha. Shine don nema wa kai damuwa fa ta fito. Wallahi, ni wallahi. Ta ja dai tsaki irin har yanzu nan ma bata yadda ta yi laifi ba. Whatever, babu damuwa. It is her life. She can do whatever she wants with it. Ni dai kan bana son a dinga complain akan ki, kin ji ko? Wannan ba matsalar ki ba ne kuma bai shafe ki ba, kamar yadda na sanar da ke. Ka kwan Ki kalli kanwar ki Fa'iza, ko sau ɗaya ba wanda ya taɓa kawo ƙaranta, amma daga dawowa na nan an kawo ƙaranki sau uku kenan. Why, princess? Jin an yabi Fa'iza ta fito ta turo baki ta ce, "Did you mean she is better than me?" Ta taɓe baki kamar ma za ta yi kuka. "No, no, no. What was? No, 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 ba haka ba ne. Ina yi miki kwatance ne kawai, amma ba abin da nake nufi ba kenan. Mu bar zancen, but I hope you will change for your father's sake." Bata amsa ba, ta tashi ta ce, "Let me take my shower," ta yi gaba abinta. Kallo ya bi ta da shi yana mamakin halinta da kuma menene ma da kuma irin abubuwanta. Dattijuwar da Farida ta buge a Sahad Store. Ok, dattijon da Farida ta buge a Sahad Store yana zaune zagaye da 'ya'yan shi, yana ba su labarin abin da Farida ta yi mishi a tsakiyar gida. Babban gida ne kuma, ginin da ne amma yana da girma. Matar shi da 'ya'yan shi, sai ɓangaren ƙanin shi da kuma iyalan shi, sai kuma tsohuwar maman shi. Dukkanin su dai sun haɗu a tsakiyar gidan suna labarin. Dattijon ya ce, "Jiya na Na gamu da wata hatsabibiyar yarinya da ban taɓa cin karo da irinta ba ko a labari. Shiru suka yi dukkaninsu, ba wanda ya ce da shi kanzil. Dattijon ya ci gaba, na ɗauko kaya zan saka a mota ta bangaje ni, tana riƙe da waya tana dannawa. San ma hankalinta baya waje. Suka zube wayan hannunta ya faɗi ya tarwatse. Ya yi shiru yana girgiza kai cikin jimamin al'amarin. Yarinyar nan bata wuce sa'ar Dije ba. Ta ɗaga hannuwa ta wanka min mari har sau biyu a fuskata. Ya kai hannuwa ya taɓa fuskan shi, ji yake zuciyan shi tana tafarfasa kamar ma yanzu aka yi masa wannan al'amari. Zaro ido suka yi dukkanin su cikin mamaki. Babban ɗan shi Shamsuddin da ke yana da zuciya sosai, tuni jikin shi ya fara rawa. Ya ce, "'Yar gidan uban waye ce baba? Wallahi ba zan taɓa barin ta ba sai na nuna mata ubana ya fi ƙarfin wulaƙanci. Allah ya sa ma ka santa." Baban shi ya ce, "Rabu da ita Shamsu, na barta da Allah, na barta da fitowar rana da kuma faɗuwan shi. Insha Allahu sai ta yi da na sani a nan gaba." Shamsuddin ya ce, "Haba haba, dan Allah baba, ka gaya min ko wace ce yarinyar nan." Ba abin da zan mata, kaji? A tafur baban ya ki gaya mishi, duk da ya san Farida, to waye ma bai san Farida ba? In baka taɓa ganin ta ba to tabbas zaka samu labarin ta matuƙar kai mutum ne mai yawo. Ko dan wulakancinta da isgilancinta ga mutane da kuma nuna ita ɗin wata ce. Ko dan ma tsabagen kyawunta, ko dan arzikin mahaifinta, a cikin mutane uku dole ne kawai dai ka santa. Tun daga lokacin Shamsuddin ya ƙullata a zuciyar shi sai ya ramawa mahaifinsa ko 'yar gidan uban wace ce ita. Let's see how and when. Alhaji Almustapha ya settling, ya dawo da duk wani business ɗin shi gida Najeriya, duk saboda princess ɗin shi Farida. Sai da zama ya zama ya fara ganin rashin kirkin Farida, amma ya kasa fitowa ya mata faɗa, sai dai ya dinga yi mata a matsayin nasiha haɗe da kuma rarrashi. Yana zaune a falo tare da sauran 'ya'yan shi Farida ta shigo a mota, jin ƙaran hon ɗin motan yaran duk suka bi suka ɓata rai. Faɗi ya yi tsaki, ya ɗauki laptop ɗin shi ya shige ɗaki. Fa'iza ta ce, "Fitinanniyar an dawo, za a takura wa mutane a ciki." A cikin maganganun, amma da ke hankalin shi na kan ta tsaf, ya ji me take cewa kuma ta ciki ciki take maganar. Ta haɗe gidan sama da ƙasa, ta ɗauki wayarta ta koma ƙaramin falo ta yi zamanta. Salim ne kawai ya saura a falon, shi ma dai ya shiga taitayin shi. Annurin fuskan shi gaba ɗaya ya ɓace. Haka dai kawai ya ji rashin jin daɗi har cikin ran shi, sai kuma ma tausayin sauran yaran nashi ya kama shi. San ma baya ba su lokacin shi, har ma sun saba irin suna zaune nan duka, sai dai kowa dai ya yi harkan gaban shi. Ba wai su zauna dai su yi dogon hira kan da shi ba. Za ka ga ɗaya da ɗaya, da wayo da wayo, kowa zai ɗauki abin da ya kamata ya fita. Wani da littafin karatu zai fita, wani kuma da littafin rubutu, wani kuma zai zauna a wurin yana aikin shi, baya buƙatan ma ya shiga hiran ko kuma wani taɗi da yake yi. Shi kenan yaransa sun ƙaurace ma rayuwarsa. Salim kuwa always da motan wasa ko jirgi yake zama dama, hakan baya mishi daɗi sam, saboda ba haka suke yin rayuwarsu a farko ba. Tun ran da ya mari Hajiya Amina komai ya canza a gidan shi, bai ƙara samun farin ciki daga ɓangaren yaransa ba. Hajiya na kallon yaran da kuma reaction ɗin shi, jikin shi yayi sanyi sosai har ya bata tausayi. Ganin hakan ya sa shi alwashin ƙara mishi magana akan tarbiyyar Faridan ɗin. Ta sha alwashin sai ta masa magana. Hayaniyar Farida ya ji daga waje, ya leƙa ta window. Lare ce ta fito da flask ɗin abinci, mai gadi da direba. Farida ta ya fito ta ce, "Ke me wannan hannunki?" "Abincin Bello da Idi." Ta buɗe flask ɗin ta ga har da naman kaza a cikin abincin. Ta buɗe ido ta ce, "Amma Larai, ban san ba da hankali ba sai yau. Abincin Idi da Bello ne kika saka musu manya-manyan nama haka? Da izinin wa kike zuba musu abinci mai yawa da kuma nama haka?" Larai da hankalinta gaba ɗaya gama tashi tun kiran da Paris ɗin ta yi mata. Muryarta na rawa ta ce, "Hajiya ce ta ce a dinga zuba musu duk abin da aka dafa na gida." Allah ya huci zuciyar kiran ki shi daɗe. Me? Ta faɗa da ƙarfi. Hajiya ce ta ce mu dinga cin abinci iri ɗaya da masu aiki? Lallai, lallai ma momi. I don't know her problem wallahi. To daga yau ni Farida 'yar mai gidan nan Alhaji Almustapha na hana a bawa masu aikin gidan nan abinci da mu 'yan gida za mu ci, domin mu 'ya'yan gida da masu aikin gida ba ɗaya ba ne. Ya kamata a nuna bambanci, so daga yau ki ce wa Hajiya na hana. Kullum ki dinga yi musu girkin daban da masu aiki cikin gida ba ɗaya ba. Am I clear? Kai Larai ta ɗaga hankalinta a tashe.
Idi da Bello suna tsaye suna kallon ikon Allah. Har Farida ta kusan shiga ciki, ko me ma ta cika ta tuna kawai ta dawo da baya ta ce, "Ke tsaya, na canza shawara, daga yau ban amince a dinga bawa masu aikin gidan nan abinci ba. Ba a biyan ku albashi ne?" "Ana biya," Larai ta faɗa. Still dai hankalinta da kuma idonta duka yana ƙasa. "Tunda ana biyan ku, sai kowa ya ciyar da kanshi, dan ma ba zai yiwu a yi muku ciki a muku kuma goyo ba. A biya ku albashi kuma a ciyar da ku. Kuɗin da ake biyan ku duk gida ne ma za a dinga biyan masu aiki. Ba duk kowane gida ne za a dinga biyan masu aiki irin wannan kuɗin ba. For that, I see no reason da zan dinga ciyar da ku again. You either choose one, salary ko feeding." Ta fincike abincin hannun Larai ta yi hanyar ɗakin karnuka, ta buɗe flask ɗin ta zuba musu a kwanonsu, ta ajiye flask ɗin a waje ta shiga ɗaki. Alhaji yana tsaye a bakin windo yana kallon abin da ke faruwa, ran shi ya ɓaci sosai, sai shafa gemu yake ya gagara cewa komai. Hajiya Amina tana zaune amma tana jin duk abin da ke faruwa. Babu sallama ta shigo falon, tana ciki tana cika tana batsa, ta ce, "Good day, sweet daddy." "Hi, mommy." Ta wuce ɗaki ba tare da ta tsaya ma jiran su amsa mata gaisuwar da ta musu ba. Alhaji ya zauna yana zubawa waje ɗaya ido yana tunani. Tana barin wajen Idi ya ce, "Amma wannan yarinyar ba za ta gama da duniya lafiya ba." Bello ya ce, "Allah ya yi tsinanniyar yarinya a nan. Ban taɓa ganin shaiɗaniya irin ta ba. San ma ba ta yi halin iyayenta ba. Ban ma san a inda ma ta gaji wannan baƙin zuciya irin na arnan da ba." Zuwan wannan lokacin Larai ta fara tunanin barin aikin gidan saboda abincin da take tafiya da shi shi suke samu su ci ita da marayun 'ya'yanta. Shi ya sa ma take ɗaukan duk wani wulaƙancin Farida. In kuma ma a yanzu an ce babu wannan abincin, kenan babu amfanin aikin. Da hawaye a fuskanta ta ɗauki flask ɗin ta hanyar ciki. Tun da Farida ta shiga ɗaki ba wanda ya ce ƙala a cikin falo, kowa da abun da yake saƙawa a cikin zuciyar shi. Ta canza kayan jikinta zuwa doguwar riga ta fito da don cin abinci. Dining ta wuce ta buɗe abinci, same abincin da ta zuba wa karnuka ne. Ta yi tsaki ta ce, "In banda ma abin momi, yaushe ma za mu ci abinci iri ɗaya da masu mana hidima bayan ma muna biyan su? She so so soft wallahi." Fa'iza da take shirin barin wajen tun zuwan Farida ta ce, "In banda ma abinki ya Farida, me bambancin mu da masu aiki? Ai dukkaninmu ɗaya ne muke a wajen Allah, ba wanda ya fi wani sai wanda ma ya fi jin tsoron Allah. Ban ga wani ma aibu a cikin cin abinci iri ɗaya da su ba, ai su ma mutane ne irin ki." Farida ta jefe ta da fork ɗin hannunta, Allah ya taimake ta ma bai same ta ba. Darir ya caki kujera, ta cije baki tana takaicin cokali bai samu Fa'iza ba. Ta ce, "In kika ƙara haɗa ni da ƙazama masu aiki ko sai na baki mamaki wallahi. How dare you compare me da masu aiki, masu ci a ƙarƙashin mu? I'm far far better than them. Ko a wajen Allah na fi su, shi yasa ma Allah ya ɗora ni a kansu. In har ɗaya muke ma, me ma yasa ma bai yi musu matsayi ɗaya ba? Ya san na fi su, shi yasa ma ya yi su a ƙarƙashina. So mind your tongue, stupid girl kawai." Fa'iza ta miƙe tana barin wajen ta ce, "Gaskiya ya Farida, ki daina saurin cewa zaki dake ni ko kuma ki jefe ni, don ni ba 'yarki ba ce ehen. Kin yi na kuɗinki ya ishe ki haka, wallahi na faɗa miki." Farida ta miƙe a zuci ta ce, "Ki tsaya in nuna miki gaba nake da ke, mara kunyar banza kawai. Ina magana na saka bakinki a ciki ne? Wallahi in na riƙe ki ko dukan tsiya zan yi miki, 'yar iska kawai. Ni zaki nuna wato kin girma ba? Zaki fara yi min rashin kunya. To ki tsaya mana, ki tsaya, ki tsaya na gani." Fa'iza da ta kusa zuwa kusa da ƙofar ɗaki ta ce, "Wallahi sai dai mu da ku. Dan farko kin dake ni, yanzu kam na fi ƙarfin in tsaya ma ke kama dukana, don in kin girme ni ba haifa na kika yi ba. Ko momi bata taɓa dukana ba sai ke. Akan me? Wallahi ba zan ƙyale ki ba." Farida ta bi ta a guje, kafin ta isa Fa'iza ta shige ɗaki ta saka ki. Daga cikin ɗaki ta ce, "Kuma da kike yaudaran kanki cewa kin fi ma'aikatan gidan nan, wallahi ƙarya kike yi, don sun fi ki har a wajen Allah. Ke da ma ba kya sallah sai lokacin da kika ga dama, sun fi ki kuma da Allah ma ya yi su a ƙarƙashin ki, ai haka ya so ya gan su, don ma baya son, ba wai don baya son su ba ne, ke ma Allah ne ya baki wannan dama kuma don ya gwada ki, don ya ga ko ma za ki iya neman aljanna ta hanyar arziki, sai gashi ma da alama ma ba za ki iya ba. Kuma ma har ki ƙara kar ki ƙara zage na ai na faɗa miki, kuma wallahi tallahi kika sake zage na ba barin ki zan yi ba. Paris ta fara buga kofan da ƙarfi ta ce, "Da kin buɗe ai, ƙaramar mara kunya, da sai na ɓaɓɓalla ki shegiya kawai." "Ni ba shegiya ba ce, da ubana Ke ma shaida ce. Fa'iza ta bata amsa daga cikin ɗaki tana riƙe da handle ɗin ƙofa, duk da ta saka ke amma tana riƙe da handle ɗin. Ranan ta san ma zaman ɗaki ya kama ta don ma bata isa ta fito ba. Farida ta kama ta kanto wallahi za ta ji jiki. Farida ta ce ba ni kike wa rashin kunya ba, za ki fito ki same ni, ni ne ai ba za ki ta zaman ma ɗakin ba ko? Zan nuna miki gaba nake da ke. Ta juyo don zuwa cin abinci, ba wanda ya tanka mata a cikin iyayenta. Karo ta ci da motan Salim. Saura kaɗan ma ta faɗi, ta yi bal da shi, ya bugi bango ya tarwatse. Kuma sabo ne, daɗin su ne ma ya kawo mishi a cikin tsaraban dawowa da ya las. Ta ce, kai daga yau kar in kuma ganin ma wannan shirgin a sitting room ɗin. Ka dinga yin wasanka da shi a ɗakinka ba a waje ba. In na kuma ganin shi ko, wallahi sai na farfasa su duka. Yaron ya je wajen motan da gudu, ganin ma ya tarwatse ya fashe da kuka yana tattarawa. Ya kai wajen momin shi dan ya san ma ba abin da daji zai yi a kai. Ya ce momi kin ga ya Farida ta farfasa min sabon mota na ko? Momi ta rungume shi ta ce ka yi haƙuri an jima zan fita da kai. Zan saya maka, za ka zaɓi wanda kake so ka ji ko? Duk wanda ka kalli ya ma shi za a saya ma. Yaron ya ɗaga kai ya ce momi wannan nake so ba na son na kasuwa. Don Allah ki ce ta gyara min abona. Hankalin uwar ya tashi, je ka gaya wa dadinka, ta faɗa tana mayar da kallonta gun Alhaji da shi ma su yake kallo. Yaron ya kalli daɗin na ɗan lokaci ya ɗaga kafaɗa ya ruga da gudu-gudu yana kuka. Alhaji ya ji ran shi gaba ɗaya bai masa daɗi ba, hakan ya nuna mishi yaran shi ba sa da wani hope a kan shi kenan. Shi ya san Salim yake ganin kamar ma aikin banza ne. Shi yasa har Salim yake ganin kamar ma aikin banza ne kai ƙara wajen shi don ma ba zai komai a kai ba. Take ya ji nadama na rashin janyo yaran shi a jikin shi. Ya kalli Farida da ke cin abinci hankali kwance, shiru ya biyo baya na lokaci kankani har ta gama ta dawo falo ta zauna. Ita ce dai ta fara jan mahaifin nata da hira, sama-sama yake amsa mata, hankalin shi na kan sauran 'ya'yan shi. Larai ta fito da kuɗi a hannunta za ta aika Bello. Ke zo nan Paris, ta faɗa. Take hankalin Larai ya tashi, a ranta ta ce na shiga uku da yarinyar nan, me za ta ce na yi kuma? Tana zuwa gabanta ta tsaya. Paris ta ce kin zo kin tsaya min, kin tsaya wa mutane a kai, sai ka ce sa'anki waya. Faɗi akan daɗi tunda ba da hankali. Durƙusawa Larai ta yi da sauri-sauri. Ina za ki je? Paris ta tambaye ta. Zan ba da saƙo wa Bello ne, Larai ta amsa mata. Really? Shine babu hanyar ma da ya yi miki ki bi zuwa cikin gida sai kin ratsa mutane ma suna zaune ko? Daga yau kar in kuma ganin kafanki a sitting room ɗin nan in ba aiki zaki ba. Ina fatan dai kin fahimta, ko? Kai Larai ta ɗaga mata. Use the back door. Kar in kuma ƙara ganin kin ratsa nan domin fita waje. Kuna da samun waje wallahi. Da an sake muku sai ku yi ma iskancin da kuka ga dama. Tashi ki ban waje. Jiki na rawa Larai ta miƙe ta yi hanyar fita. Ke, Faris ta daka mata tsawa. Baki ji abin da na gama faɗa miki kenan ba ko? Tunda dai kina da kunnin ƙashi, daga gama magana ma har ma kin mamance ko? Zo ki bi nan. Da sauri Larai ta koma kicin ta bi hanyar baya ta fita. Stupid. To, babbar magana. Zuri'a biyu kenan wanda ya samu rubutu daga Maman Shamsuddin, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi. Za mu dakata a nan wurin sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, duk da ma ba mu zo inda ya kamata mu tsaya ɗin ba saboda ɗan wani dalili. Sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.